صالح یا مولا. أبا صالح یا مولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Almahadiyul Muntazar. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi, kuma Allah ta'ala ya ba malam daman halartuwa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, gashi dai kun ga malam, Allah ta'ala ya bashi damar halartowa, da fatan za a kasance tare da mu a cikin wannan shiri domin a ji tsaraban mu da malam yake ɗauke da ita. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai mu dawo, a kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa insha Allah. Akramakallah, idan ba manta ba, wancan zaman da ya gabata muna karatu ne akan maluman da suka tai akan cewa shi wannan mahadin dai shine dan Hassanul Askari wanda manzon Allah ya yi busharan zai zo ƙarshen zamani, wanda kun yi mana karatu da yawa. Muna so insha Allahu kaman a yi mana bita ko kuma a yi mana khulasa kafin mu je zuwa ga tambaya ta gaba. Bismillah kuma la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, a dunkule a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa babban dalilin da ya sa makaranta Ahlul Baita alaihi salam suka akidantu da cewa Mahadi dan Hassan al-Askari shine dai wannan mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bushara da zuwansa a ƙarshen zamani, wannan saboda ingantattu da tabbatattun hadisai da suka zo a cikin littattafansu. Wannan abu na farko. Abu na biyu, muka ce waɗannan hadisan ba su keɓanta ga kawai littattafan makaranta Ahlul Baita alaihi salam ba, bal hadisai ne ga duk mutumin da ya bibiyi littattafan malaman sunna zai tarar da cewa ire-iren waɗannan hadisan sun zo a makarantar Ahlus sunna. Mun buga misali na abin da shi Imam Rida alaihi salam ya faɗi, wanda kuma ya naƙalto shi ne daga mahaifansa har zuwa ga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yake ishara da nuni da cewa hadisai ne da makaranta Ahlul Baita alaihi salam ba su keɓanta da naƙalta su su kaɗaya ba. Wasu abubuwa ne da sun naƙalta kuma malaman sunna
Su ma sun naƙalta, na'am.
Abu na uku da muka yi ishara da shi, matsalar ba ta tsaya kawai a matsayin wai malaman sunna su ruwaici ruwayar ba ko su naƙalce ta ba. Musamman ma za a iya samun wani malami ya ce ruwaitar hadisi daban, imani da matanin hadisin daban.
shi kuma
Zai iya yiwa malami kawai yana so ya tattara hadisai ne da suke da dangantaka da Imam Mahadi alaihi salam. A bisa ɗabi'a zai iya ruwaitar kowane irin hadisi. Amma yanzu waɗannan hadisan da ya ruwaita, ya yarda da su, ya aƙidantu da saƙon da suke ɗauke da shi, ko bai aƙidantu da wannan ba, wannan wani bahasi ne daban. Wannan ya samu muka ga akwai buƙatar mu kawo zantukan malaman sunna waɗanda suka yi imani da cewa lallai wannan Muhammad al-Mahdi ɗan Hassan al-Askari shine dai wannan mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Wannan ne ya samu muka kawo zantukan wasu daga cikin malaman sunna, har ya zama cewa mun gangaro mun fara kawo zantukan malaman ɗariƙa ko kuma zantukan arifai ko kuma zantukan ahalul kashfi. Kamar yadda ya zama cewa a zamanmakin da suka gabata dama mun yi ishara da nuni, kuma akwai ɗan uwan da ya zama cewa ya yi tambaya wanda mun yi alkawari insha Allahu subhanahu wa ta'ala daidai gwargwado ba zai yi mu ce duk wani malamin ɗariƙa da yake da wannan ra'ayi ɗin sai mun naƙalta ibara shi bala. Kamar yadda muka faɗi, muna kawowa ne saboda cire shakka da kuma matashiyar cewa lalle ya kamata al'ummar musulmi su yi bincike. La aƙalla kamar yadda muka faɗi a zaman da ya gabata, adalci na karatu shine malami idan zai yi magana akan cewa an haifi Imam Mahdi alaihi salam ko ba a haife shi ba, la aƙalla da sunan ahlus sunna ya ce malaman sunna suna da saɓani. Wasu malaman sun ce su ba su san an haife shi ko ba a haife shi ba, bal Allah subhanahu wa ta'ala zai halice shi a duk lokacin da ya ga dama. Wasu malaman kuma suka ce kada'an tabbas an haifi Imam Mahadi alaihi salam, kuma shine dai wannan mahadin da 'yan Shi'a suke faɗi, ba wai wani sabon mahadi ba ne. Wannan idan malami ya yi wannan a gurin naƙalto ra'ayin malaman sunna, sai mu ce insafi Wannan malamin ya yi adalci a naƙaltowa.
Ya yi adalci.
Illa wannan yana da 'yanci akan asasin dalili da hujja, ba akan son rai ba da ta'assubanci ba. Idan shi malami ne, ba ina cewa baƙal ba, idan malami ne ya ce ni ra'ayi kaza na yarda da shi, ban yarda da ra'ayi kaza ba.
Kuma saboda dalili kaza da dalili kaza.
A lokacin da ya ce ra'ayi kaza na yarda da shi, sai ya kawo dalilan shi, saboda dalili kaza da dalili kaza. Wani abu da yake latifi, musamman ga masu riko da makarantar ɗariƙa, ko kuma mu ce afuwan tafarki na ɗariƙa, shine su malaman su ba wai kawai suna bahasi ne akan asasin dalilai kawai ba. Lalala, wasu malaman suna da'awa da tabbatar da cewa su fa balangada ne. Mahadin nan da ake magana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani, wanda kuma wannan mahadi din shine dan Hassan al-Askari, su sun gan shi a duniya din mukashafa A tafiyarsu ta irfani, sakamakon tsarkake zuciyarsu da suka yi da neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama akwai abubuwan da suke a cikin wannan duniya waɗanda idanun ɗaiɗaikun mutane baya iya gani, saboda cewa zukat idanun zuciyarsu ba a buɗe suke ba.
Ya Allah.
So waɗannan bayan Allah, sakamakon tsarkake zuciyarsu da kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama cewa waɗannan idanun na zukatansu sun buɗe.
Ta yanda har ya zama cewa sun iya haɗuwa da shi Imam Mahadi alaihi salam.
Ajalallahu ta'ala.
Saboda haka su wasu daga cikin malaman ɗariƙar da suka tafi akan cewa lallai Imam Mahadi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bishara da zuwan shi, ko mu ce alƙudubul a'azam na 12, kamar yadda a Shekul Akbar ya kira shi, wani abu ne da su sun gan shi.
alaihi salam,
Ba wai kawai wani abu ne na istidlali ba.
Ba labari kawai haka,
Wani lokaci za a iya cewa dalili ya zo, sai mutum ya ce ina kyautata zaton wannan dalili din, ko na samu natsuwa wannan dalili yana hukunta kaza. Suka ce kalla, mu ba bahasi ne kawai na dalili ba, mu ganau ne.
Wuce nan.
Shi wannan mahadin da ake magana mun haɗu da shi.
Ya Allah.
Wannan kaga akwai buƙatar mutumin da yake so ya yi musu naƙadi ya kalli duka janibi biyu.
Dole.
Na farko ya kalli dalilansu na zahiri. Na biyu kuma ya la'akari da mukashafarsu. Ya yi la'akari da cewa su a duniya ta sairu da suluku sun ga wannan Imam Mahadi alaihi salam. Wannan kuma wani abu ne da babu shakka a bisa ka'ida da ɗabi'a, salafiya, wahabiyya, tare da dukan girmamawa, ba sa sairu da suluku, Malam Mustapha. Ba sa wannan tafiya ɗin ta tsarkake ruhi.
Ta tsarkake ruhi,
Saboda haka a bisa ɗabi'a duk wani abu da ya shafi mukashafa da sairu suluku, tunda su ba ahalin wannan abin ba ne, wani abu ba sa yi.
Ba su yadda da shi ba.
Wani lokaci za ka iya cewa baka yarda da abu ba, amma in ka kama hanya ya zama ka gwada, za ka iya kaiwa ya zuwa ga hakika.
Ya Allah.
Sai ya zama ka tashi daga baka yarda ba zuwa yanzu ka yarda.
kuma an yarda.
So amma a ɗabi'ar su da tarbiyyar da aka yi musu da lissafin makarantar su, ba wani abu sunan shi alhaqqu wal insafu mai suna sairu da
Asairu suluk.
Wanda kuma duk mutumin da ya bibiya ayoyin Alkur'ani, wannan ba bahasin mu bane, zai samu yaƙinin cewa daga cikin hanyoyin sanin ilmomi na addinin Musulunci akwai mukashafa, akwai kashafi. Kashafi hanya ce da Alkur'ani ya yarda ta zama daga cikin hanyoyin samun ilmomi na addinin Musulunci. Sai ya zama mutumin da baya sairo baya suluku, wannan hanya din zai zama ta haranta a gare shi. A lokacin da ta haranta a gare shi, bai da wani dalili na inkarin abin da mutumin da ya yi wannan sairu da sulukun ya kai ya zuwa ga hakika.
Na musun wannan, na'am.
Ba mu ce ba zai nemi dalili ba, zai iya cewa ka tabbatar me wannan abin da ka gani a duniyar mukashafa da gaske dalilai na zahiri suna taimakon shi ko ba sa taimakon shi.
Shafa.
Wannan yana da wannan yanci, amma ya yi inkarin shi ga baki ɗaya ya ce ƙarya ne, wannan wani abu ne da bai dace da ma'abuci ilimi da karatu ba.
Ya kore samuwan shi.
Ba duk abin da baka gani ba sunan shi babu shi ba.
Babu shi, tabbas.
Akwai abubuwa da yawa a duniyar nan baka taɓa ganin su ba, baka taɓa jin labarin su ba.
da ba a ganin su.
Rashin ganinka da rashin jin labarin su baya goge cewa a doron ƙasa akwai su. Illa kawai ka ce kai ni ban gani ba. Ban gani ba ba shi yake nuna malam wane bai gani ba, ba shi yake nuna babu ba. Mun yi ishara a zaman da ya gabata da ibara ɗin a Shekul Akbar, wanda babu laifi ko da malami uku ne mu ƙara daga cikin malaman ɗariƙa ko kuma ahalin mu kashafa, saboda ya zama cewa mun cika alkawarin da muka yi. Wannan malamin yake cewa, gashi nan da rubutu bula, ya ce fa hunaka yutaraqqabu khurujul Mahdi alaihi salam, wa huwa min auladil Imam Hassan al-Askari, wa mauliduhu alaihi salam lailatun nisfi min Sha'ban sana 255 wa huwa baqin ila an yajtami'a bi Isa ibn Maryam alaihi salam, فيكون عمره إلى وقتنا هذا وهو سنة 958. Zuwa bulan rubutu ya ce haka za a khabarani a Shaikhu Hassan al-Iraqi wa wafaqahu ala dhalika shaykhuna Sayyidi Ali al-Khawas rahimahumullahu ta'ala. Wannan malamin wanda yake na daga cikin malaman irfani, malaman ɗariƙa in sahhat ta'abir, ya ce fa hunaka, daga nan gurin ne.
Saboda a nan ya fara wasu bayanai ne da suka dace da ma'abuta irfani da ma'abuta sufanci. Yana bahasi akan alif kaza yake nufi da sauransu. Sai ce fa kunaka daga nan yutaraqqabu, ake dakon bayyanar Mahadi alaihi salam. Kaga bai ce haihuwar shi ba, cewa yayi fitowar Mahadi alaihi salam.
Bayyana ya ce,
Wani Mahadi kake magana? Ya ce wa huwa min auladil Imam Hassan al-Askari.
Al-Askari, na'am.
Yana daga cikin 'ya'yan Imam Hassan al-Askari. Imam Hassan al-Askari baya da wani ɗayan ba wannan menene Mahadin ba. Kamar yadda muka tabbatar. Ya ce kuma an haifi wannan Mahadi ɗin ne a abin nan 15 ga watan Sha'aban. Ya ce shekara ta 255. Ya ce wa kuwa bakin, kuma tun wannan lokacin yana nan a raye har lokacin da zai haɗu da Annabi Isa alaihi salam. Mun faɗi dalili suna tabbatar da an haifi Mahadi alaihi salam, amma ba wani dalilin da yake nuna menene ya bar duniya.
Mahdi alaihi salam,
Duk mutumin da yake so ya ce ya bar duniya yana da buƙatar ya kawo dalili.
Ya kawo dalili.
Kamar yadda wanda ya kawo yake cewa an haife shi ya kawo dalili, yana da buƙatar yanzu shi ma ya kawo dalilin cewa
Ya kawo dalilan shi, ya bar duniya, na'am.
Ya ce fa yakunu amruhu, shekarun shi yanzu a ila waktina haza, zuwa wannan lokacin, in muka yi lissafi zai zama yana da shekara 958. Yake cewa wannan al'amarin ba wai wani abu ne ba da kawai ni nake faɗin shi ba. La, a Shaykh Hassan al-Iraqi ya ba da wannan labarin. Shi kuma Hassan, a Shaykh Hassan al-Iraqi, shi balangada ne, ganau ne. Ya ga Mahadi alaihi salam. Ya haɗu da Imam Mahadi ɗin alaihi salam ɗin. Kaga shi a duniyar mukashafa, kamar yadda a Shekul Akbar yake cewa ya ga wannan Alqutubul A'azam na 12, ko kuma da istilahin mu ce ya ga imami na 12. Haka wannan malamin yake cewa a Shekhu Hassan Iraki ya haɗu da Imam Mahdi alaihi salam. Kuma wannan Mahadin shine dai wannan wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, kuma shine wanda yan Shi'a suke faɗi. Dan Allah dan Annabi, menene kafirci a cikin wannan? Dan Allah akwai insafi da adalci, wani malami da sunan ilimi ya ce mahadin 'yan Shi'a? 'Yan Shi'a ne kawai suke faɗin wannan mahadin? La aƙalla ya ce 'yan Shi'a sun yi ittifaki cewa lalle ɗan Hassan al-Askari shine wannan mahadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bushara.
Askari ne.
Malaman suna mun samu saɓani. Wasu sun yarda da abin da sun tafi akan mahangar Shi'a, ba wai saboda 'yan Shi'a sun faɗi ba, lala, saboda dalili da hujja sun kai su ya zuwa ga wannan.
Dalilansu,
Wasu kuma sun samu saɓani. La aƙalla mai maganar idan malami ne, ba baƙalo ba ne, ba allazi iyawa ba ne da bai san bambancin hirru da firru ba, sai ya ce ra'ayina ni kuma shine kaza saboda dalili alif ba te jim ila akhir alqa'ima. Wa illa idan ba malami ba ne, maganar shi ba ta da kima, ba ta da daraja. Kawai abin da ya inganta yi shine ya ce an samu saɓani.
Na'am, ya tsaya daga nan.
Ya tsaya daga amma bai da wani ta'aliki. Yake cewa wannan kuma ba wai iya a Sheikh Hassan Iraqi ya faɗi ba, ya ce Sheikhuna Sayyidi Ali Al-Khawas ya yarda da wannan nazariya ɗin. Wannan kaga mun tattara malamai irfani guda nawa, ko mu ce malaman ɗariƙa da sufanci nawa? La aƙalla iya ibarar da muka karanta muna da nawa?
Muna da guda uku ma.
Guda huɗu.
Gashi.
Ga Shekul Akbar, ga marubucin wannan littafin, ga Sheikh Hassan Iraqi, ga kuma Sayyidi Ali menene?
Ali Al-Khawasi.
Al-Khawas. Wannan wani malamin ɗariƙa ne ko kuma malamin sufanci in saka ta'bir ya faɗi wannan? Shine a haska muna sunan littafin Al-Yawaqit wal Jawahir fi bayani aqaid al-Akabir, Abdul Wahab Ash-Sha'rani Al-Hanafi. Kaga ba Hanafi ne kuma. Wafatin sa shekara ta 973, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Mu'assasatu Tarikh al-Arabi, Beirut, wato mu'assasa biyu suka buga, shekara ta 1418, bugu na farko, jizi'i na biyu, shafi na 562. Wanda in muka ƙara da sauran malaman sunan da muka buga misali da su, la aƙalla ba wai wani mutum ɗaya, biyu, uku ba ne suke da wannan ra'ayin cewa lallai Imam Mahdi alaihi salam, wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bishara da zuwan shi, shine dai wannan Muhammad Mahadi dan Imam Hassan al-Askari, ko kuma mu ce dai shine wannan Mahadin da 'yan Shi'a suke jira.
Da su,
Wannan ba wani abu ne da yake buƙatar izgili ba. Ba kawai 'yan Shi'a ba ne suka yi imani da wannan ra'ayin ba. Balantana ya zama harkar izgili ba. La
Wato akwai wasu ɓangare na musulmi.
Akwai wasu malaman sunna, ɗariƙawansu da ba ɗariƙawansu ba, shafi'awansu da hanafawansu, malikawansu da suka yi imani da wannan ra'ayin. La aƙalla insafi, wanda kuma wannan duk mutumin da bai yarda da wannan abin da zan faɗi ba, alhaƙu wal insafu, shi ma yana da irin wannan cutar. Cuta ce a duniyar karatu ma'abuci bincike ya ce nawa kawai. Lala, ma'abuci bincike ƙa'ida tana hukunta ta karatu da'iman wa abadan yana bin dalili da hujja ne. Wannan na farko. Na biyu, yana da amana a naƙalta zantuka. Cewa malam wane yana da ra'ayi, ga dalilan shi, ya baje dalilan da iya duk abin da wannan ta yanda da za a ɗauka mai ra'ayin a ce ya yi bayanin ra'ayin shi, ba zai faɗi wani abu da shi wannan malamin bai faɗi ba.
Ito abin da zai faɗa kenan.
Sannan idan naƙadi zai yi mishi, sai ya yi naƙadi. Wannan shine abin da karatu ya gada. Ba ka ce ra'ayin sunna ba, la la la. Ra'ayinka ba shine ra'ayin sunna ba, kuma kai ba kai ne sunna ba, kuma 'yan sunna ba su sanya ka wakili ba, balantala Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai wakiltar sunna ba. La aƙalla ka ce ra'ayina.
Na'am, mutum ya wakilci kan shi kenan.
Amma ba buƙatar a cuci al'ummar Annabi, a nuna musu wai ra'ayin Shi'a ra'ayin sunna. Kalla, ra'ayin da Shi'a suka yi imani da shi ba su kaɗai suke faɗi ba. Akwai malaman sunna, ɗariƙar su da ba ɗariƙar su ba, da suka yarda da wannan ra'ayin.
Wanda suna tafi akan wannan ra'ayin.
La aƙalla insafi a ce 'yan Shi'a da wasu daga cikin malaman sunna suna yarda da ra'ayi kaza, wasu malaman sunna sun yarda da kaza. Malami na gaba, da ya zama cewa mun ce za mu nakalto abubuwan da malaman ɗariƙa suka faɗi, bari mu nakalto malami na gaba. Za a haska mana ibarar shi. Yake cewa matlabul Mahdi, ya ce hadha wa inna khuruj as-sayyid al-Mahdi alaihi salam la budda minhu walau lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid. لطول الله ذلك اليوم وجاء بالسيد المهدي مع أشراط الساعة. Wannan malamin, wanda yake na daga cikin malaman irfani da sufanci, yake cewa khurujal Mahadi, kaga bai ce haihuwa Bayyanar Mahadi alaihi salam wani abu ne da babu makawa sai ya bayyana, ko da ko muƙaddara yini ɗaya ya rage a cikin wannan duniya din, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsawaita wannan yini din har ya zo da as-sayyid al-Mahdi alaihi salam.
Ba haifuwan shi ba.
Wannan malamin ibarar shi tana hukunta cewa ya yarda da cewa Imam Mahadi alaihi salam, wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bisharar zuwan shi, shine dai wannan Mahadi dan Hassan al-Askari, Shine dai wannan Mahadin da Shi'a suke jiran bayyanar shi.
Al-Askari. Ya Allah.
A wannan lokacin sai ya kawo abin da shi a Shekhu Sha'arani ya faɗi. Bayan ya gama kawo ibara shi, sai ya kawo ibara a Sheikhul Akbar. Ba laifi mu karanta ibarar da ya nakalto shi a Sheikhul Akbar, saboda kada wala Allah wani ya ce ai zai yi khuruji, ba yana nufin an haife shi ba. Lala, yake cewa wa ibaratu Shaykh Muhyiddin ibn al-Arabi radiyallahu anhu في الباب 66 و300 من الفتوحات قال: اعلموا أنه لا بد من خروج المهدي ولو لم يكن من الدنيا إلا يوم واحد لطول الله تعالى ذلك اليوم حتى يلي ذلك الخليفة. وهو من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد فاطمة رضي الله عنها، جده الحسين بن علي بن أبي طالب ووالده حسن العسكري.
ابن الإمام النقي بالنون.
Na'am.
بن محمد التقي بالتاء.
Na'am.
بن الإمام علي الرضا، بن موسى الكاظم، بن الإمام جعفر الصادق، بن الإمام محمد الباقر، بن الإمام زين العابدين، بن الإمام الحسين، بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Na'am.
يواطئ اسمه اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wa alihi.
Wannan ya kawo nasaba ɗin Imam Mahdi alaihi salam.
Alaihi salam, na'am.
Wanda kuma duka waɗannan malaman in suka kawo hadisi cewa manzon Allah ya ce sunan shi irin sunana ne, ba sa kawo manzon Allah ya ce wai sunan baban shi irin sunan baban manzon Allah ne.
Na'am. Sunan baban shi. Na'am.
Wanda wannan yana nuna su ba su yarda manzon Allah ya faɗi haka ba.
Na'am.
A yan uwa masu kallon mu, akwai bambanci tsakanin a naƙalto a ce manzon Allah ya faɗi da ya tabbata manzon Allah ya faɗi.
Na'am.
Wani lokaci sukan yi wannan mughalada, sukan yi yawo da kwakwalen mutane. In mutum ya ce shi ba ɗan Hassan al-Askari, ɗan Hassan al-Askari ne, sai a ce kun gani ko yana ƙaryata maganar manzon Allah. La la la, kai kake cewa manzon Allah ya faɗi, amma shi ne cewa ɗan Hassan al-Askari ne bai yarda manzon Allah ya ce wai sunan baban Mahadi irin sunan baban shi ba ne.
Na'am. Na'am.
Wannan matsala ce guda biyu.
Wato matsala biyu ne wanda yana da buƙatar
Tsakanin an nakalto an ce manzon Allah ya faɗi da ya tabbata manzon Allah ya faɗi.
Na'am.
Yanzu kamar wani ya ce hadisi ya zo mu ana fitsari da tsaye, wannan kai kake cewa hadisi ya zo.
Na'am, shi Masha Allah.
Amma mu ba mu yarda ya zo ba, malam. In muka ce ba zai yi ba manzon Allah ya yi haka ba, ba yana nufin mun karyata maganar manzon Allah ba. Lala, cewa muke wannan maganar da kake faɗin annabi ya faɗi kage ake wa manzon Allah.
Tun farko wato maganan ma bata ma inganta daga manzon Allah.
Bata inganta ba.
Na'am.
So su masu wannan mahanga ɗin abinda suke cewa manzan Allah bai tabbata ba a mahangarsu, wai manzan Allah ya ce sunan mahaifin Mahadi irin sunan mahaifin manzan Allah ba.
Na'am.
Wannan shi yasa a duk ibarorin da muka karanta in suka kawo za su ce sunan shi ya yi kama da na manzan Allah sallallahu alaihi sai su takaito nan, ba za cewa sunan baban shi yayi kama da na manzan Allah.
Na'am, sai su takaitu daga
Yanzu mai cewa sunan baban shi yayi kama da na manzan Allah shi yake da buƙatar alfu dalilin wa alfu hujja.
Dan ya kare abin da yake magana.
ya tabbatar mana.
Na'am.
Dan ya tabbatar.
Na'am.
Wannan wani malami ne ya yi wannan bayani din? A haska mana sunan littafin shi. Ya ce a shajaratun nu'maniya bi sharhi Sadruddin al-Qunawi, Sadaruddin al-Qunawi, wanda ya ta hakiki da tasihin littafi din shine Asim Ibrahim al-Hushaini ash-Shadhili, bugun Darul Kutub al-Ilmiya ne, Beirut, shekara ta 1425, bugu na farko, shafi na 58. Malam Mustapha, ko iyanan muka tsaya, la aƙalla mun cika alƙawarin naƙalta wasu daga cikin zantukan malaman ɗariƙa.
Sosai. Sosai.
Wanda mai so ya tabbatar cewa akwai malamai da dama da suka yi wannan maganar yana da buƙatar ya ƙara bincikawa, wanda babu shakka, babu shubha, ba kokwanto, matuƙar ya bincika kuma ahalin bincike ne, zai tarar da akwai malamai ƙari akan waɗanda muka faɗi da suka yi ishara ya zuwa ga wannan hakika ɗin.
To masha Allah, akar makalla, muna godiya sosai da wannan ansa tambayan. To kuma da yake ga lokacin tahiya hutu ya ɗan ƙure, ban san ba za mu je hutu muka dawo kana
La mushkila, ban gama ba, akwai buƙatar mu koma gida mu ji menene ra'ayin Shek Usman ibn Fodiyo. Wala Allah mun dawo hutu, wannan zai zama cewa mun ba da menene, mun kammala bahasin mu a nakalta zantukan malaman ɗariƙa.
Na'am, to in muka dawo, na'am. Arifai kenan.
La aƙalla waɗanda ba su yi ba 'yan ɗariƙa ba ne, la aƙalla sun san cewa Shek Usman ibn Fodiyo wani mutum ne da yana da kima da daraja.
Usman dan Fodiyo, Sosan gaske.
Daga yau in za ka zagi aƙidar Shi'a ta Mahadi, ka haɗa har da Shehu Usman ibn Fodiyo.
Kun ga ko abu ne da yake da wuya a ɓangaren mu. To muna godiya sosai.
Allahumma illa sai in sun ba mu shehun muna maraba kuma.
To shukran jazilan.
Malam Mustapha.
Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan ana amfanuwa da shi wannan shirin, kuma kun ga yadda karatunmu ya kasance tare da malam insha Allahu. Kamar yadda dai aka saba, insha Allahu za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai dora daga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata. Abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahadi, kai maka saurare.
Shi ya yi gangar jikin gada ruhinta, ya tsara ta, ya kyautata surarta.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ba a manta ba, shi dai wannan shiri naku na Almahdiyul Muntazar shine wanda malam yake mana karatu. Kafin mu je hutu, malam ya kawo mana ra'ayin malumman Tijaniya, ko kuma in ce arifai, wanda insha Allahu za mu koma ga malam sai shi kammala mana bahasin shi. Akar makalla, kun ce in muka dawo za mu tafi gida kenan.
Yanzu kaga muka je gida zai zama ba ɗariƙa ba wanda ba ɗariƙa ba. Duk wani mutumin da ya san daraja da ƙimar ni'imar da yake ciki da sauran soyayya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da take a zuciyar shi da sauran addinin da muka samu, wannan wata waƙi'iya ce, mun so ko ba mu so ba. A Sheikh Usman ibn Fodiyo ya taka rawa gurin wanzuwan wannan.
Na'am, sosan gaske. Sosan gaske.
Wannan waƙi'iya ce, kuma ya kamata a ce ra'ayoyin shehu a yi musu bahasi na Allah da annabi, ba wai irin bahasin da ake yi a jami'a ba, cewa wannan daktan ya yi ta hakikin littafi kaza, bahasi da in ka ɗora shi a mizani na duniyar karatu, za ka ga alhaku wal insafu wasu bahasoshin, ban ce duka ba, wasu bahasoshin ba sa ansa sunan tahalili da bin diddigi. Wannan yasa wasu ire-iren waɗannan da sunan dakta ko abin da ya kama da haka, ko ta hakiki ko project ɗin nan, abin nan masters ko digiri, wasu sai suka tarar da kansu a wani tsaka mai wuya. Sun tarar da cewa Shehu Usman ibn Fodiyo lalle ra'ayin shi ra'ayin 'yan Shi'a ne.
Tofa.
Saboda haka kuma ya saba ma ra'ayin da suka saba ji ana cewa ra'ayin sunna ne. Maimakon su faɗaɗa bincike, na farko su yi ma kansu adalci, su girmama hankalinsu da iliminsu, su kalli zantukan shehu ɗin. Na biyu, su faɗaɗa bincike cewa a malaman sunna shehu ne kawai yake da wannan ra'ayin yaya.
ko kuma akwai waɗansu da suke da
Amma ma'al asafi shadi sai suka kau da kansu ga zantukan shehu, suka ƙi binciken sauran malaman irfani da sufancin da sauran malaman sunna. Suka ga kawai wajibi ne wannan maganar shehu ɗin mu yi mata tawili, mu lankwasa ta, mu malkwada ta, dole sai ta dace da menene ra'ayin da muka saba ji.
Na'am, sai ta ra'ayi,
Sai aka ce menene? Wai shehu naƙaltowa yake yi, ba ra'ayin shi ba ne, naƙaltowa yake. Dan Allah dan annabi, muƙaddara shehu naƙaltowa yake yi, me yasa a wannan littafin nashi Alkhabarul Hadi iya wannan magana cewa wai Mahadi wanda manzon Allah ya yi bushara dan Imam Hassan al-Askari ne ya naƙalto? Idan ba ra'ayin shi bane, ya kamata ya naƙalto cewa lalle ku sani yan uwa, wannan ina naƙalto muku ne fa, amma ni abin da na yarda da shi sunan baban shi Abdullahi.
Gashi.
Amma da ya zama cewa zuciyarsu ko kuma ta'assubanci da ƙin gaskiya ya rufe musu idanu, sai suka kasa ganin zantukan shehu. Amma yanzu ba matsala, bari mu ɗora zantukan shehu ɗin masu kallon mu su taimaka mana mu yi tunani a kai.
a ma'auni,
Dan Allah dan annabi, wannan zancen yana nuna shehu yana naƙalto ra'ayi ne kawai, ko kuma yana naƙaltowa ne tare da cewa ya yarda da abin da yake naƙaltowa? A haska mana ibarar shi. Wannan ya samu ka bambanta maganar shehu da abin da yake naƙaltowa. A Sheikh Usman ibn Fodiyo, Allah ya ƙara kusanci, ya ce: al'amru sadisu ma'arifatu annal Mahdi radiyallahu ta'ala anhu mu'ammar كما اختاره عبد الوهاب بن أحمد علي الشعراني في كتاب اليواقيت والجواهر في بيان عقائد الأكابر ولواقح الأنوار في طبقات الأخيار. قال في كتاب Yawaqit.
Na'am.
Muƙaddima farko da Shehu ya fara, wacce ta yake nuna cewa ya yarda da abin da zai nakalto, shine ya ce al'amari na shidda akan Mahadi.
Na'am. Na'am. Na'am.
A san cewa lallai Mahadi yana daga cikin masu tsawon rai.
Na'am.
Kuma daga cikin abin da yake nuna ra'ayin kakanninmu ne cewa wai Mahadi lalle shine dan Hassan Al'askari. Malam Bahaushe me yake cewa? Mahadi mai dogon zamani.
Na'am.
Wannan yana nuna zamanin Mahadi yana da menene?
Yana da tsawo.
Tsayi.
Na'am, haka lalle.
Wannan shine aqidar kakanni da iyaye malam da muka tashi da shi.
Tabbas akan Mahadi ba.
Shi yasa ana cewa Mahadi me muke cewa? Mai dogon zamani.
Zamani. Na'am.
Aqidar cewa baban shi Abdullahi ne daga aqida ce ta bakin haure. Saboda haka masu faɗa da shi a saboda sun kawo sabon abu, akwai buƙatar wannan aƙidar na cewa Mahadi sunan baban shi Abdullahi su yi faɗa da ita. Saboda baƙuwa ce a ƙasar malam Bahaushe, malam, a ƙasar Hausa baƙuwa ce.
Baƙuwa ce, na'am.
Wannan kaga muƙaddima shi cewa ya ƙulla wannan al'amari na shidda ne saboda ya tabbatar cewa Mahadi mai dogon zamani ne.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, wannan ya yi kama da mai nakaltowa kawai haka kawai malami na addini, musamman irin su Shehu da suna ihsasin karatu. Kuma duk mutumin da ya bibiye littattafan Shehu, matuƙar ma'abuci karatu ne, zai san cewa alhaqqu wal insafu malamai ne. Kuma ko malamai malamai ne, kasan muna da jahili basit.
Na'am.
Jahilin da shi ya san cewa jahili ne.
Jahili ne.
Muna da jahili murakkabi.
Na'am.
Jahili ne amma bai yarda jahili ba ne.
Ya Allah.
Malami shi ma muna da malami basit, malamin da lalle ya san malami malami ne, amma dai baya jin cewa da gaske malami wato bai ji gishiri ba.
Da gaske shi malami.
Akwai kuma malami murakkabi, malamin da ya san malami ne, malami ne hakikatan, kuma yana ihsasi, yana jin cewa lallai da gaske malami ne.
Shi kanshi ya ihsasin cewa Na'am.
Wannan alhaƙu wal insafu, duk mutumin da ya jantukan su Shehu zaga cewa su Shehu suna magana ne akan malamai ne kuma suna ihsasi cewa da gaske malamai ne.
Na'am. Sasin malanta. Na'am.
Sai ya zo ya kulla babi ya ce zan yi muku bayanin kusan cewa lalle Mahadi yana da tsawon rai, an daɗe da haihuwar shi.
Na'am.
Wai sai aka ce naƙaltowa yake yi. Dan Allah dan Annabi, wannan malaman da suka saba rubutu ko suka san ana rubutu, dan Allah dan Annabi, wannan ya dace da sha'anin rubutu da ilimi?
Bai dace ba. Musamman afuwan malam, da yake shi Usman Dan Fodiyo ya san akwai al'umman da suke baya gare shi suna saurara mai, ya kamata in ba ra'ayin shi ba ne ya bayyana a gane cewa Na'am.
Musamman me yasa ya rubuta littafin? Yana so ya warware mushkiloli ne akan abin da ya shafi Mahadi, musamman a wannan lokacin, kamar yadda ya ce akwai jahilai. Mun faɗi muka ce jahilan wannan zamanin sun wuce na Shehu alhaƙu wal insaf.
Ya Allah.
Ya ce akwai jahilan da suke cewa shine menene? Mahadi din.
Shine Mahadi. Na'am.
Saboda haka yanzu shi ya yi littafi ne akan Mahadi saboda ya raba menene? Zare da abawa.
Na'am.
Wai sai aka ce anan yana nakalto wani abu da bai yarda ba, kawai nakaltowa yake yi, ba ra'ayin shi bane.
Ya Allah.
Na akwai wani mai hankali wanda ya san yadda ake rubutu wanda zai faɗi irin wannan magana? Ya ce kamar tarahu Abdul Wahab.
Na'am.
Ya ce wannan abun kuma da na faɗi wani abu ne da Abdul Wahab ibn Ahmad Ali Ash-Sha'rani ya zaɓe shi a littafin shi Yawaqit wal Jawahir.
Da yake nan babu wawu, ban san ba.
Ba kuma Eh, zahiri wawu ɗin ta faɗi ne malam.
Wawun ta faɗi
Eh, zahiri, amma dai amana ta ilimi tana nuna mu nakalto yanda aka rubuta.
Tabbas,
Wanda masu musamman ma da ya zama wannan littafin, kaga ko wannan da aka buga aka yi rubutun zamani, ban san me yasa suka cire wannan littafin ba.
Na'am.
Me za ka ga in ka ga waɗannan mujalladat ɗin da aka yi da sunan zaɓaɓɓun littafin Shehu, za ka ga ba wannan littafin. Ya aka yi suka cire shi? Allah karim malam.
Ya Allah.
Aka cire shi ban sani ba, wala Allah kila ni ne ban gani ba akwai shi malam, ko kuma wannan zai taimaka gurin yaɗuwar shi an ci. Ya ce wa shi a Sha'rani ba wai iya a wannan littafin Al-Yawaqit wal Jawahir ya ruwaice shi ba, lala, yana da wani littafi Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, anan shi ma yayi bahasi akan Imam Mahdi alaihi salam.
Na'am.
Yake cewa qala fi kitabil Yawaqit. Wannan ga duk mutumin da ya kalli usulubin Shehu, Shehu yakan kawo ra'ayi. In ya ce abu kaza ne, So sai ya yi ƙoƙarin ya kawo dalilai da za su tabbatar da cewa wannan ra'ayin da na faɗi ba fa ni kaɗai nake faɗin shi a cikin malamai ba.
Na'am. Na'am.
Bayan ya gama kawo ra'ayi, a ƙarshe sai ya karɓi natija.
Mhm.
Wannan kuma abin da Shehu ya yi, farko ya fara da ra'ayi cewa lalle ku sani Mahadi mu'ammarun ne, yana daga cikin masu tsawon rai, wato an daɗe da haihuwar shi.
Na'am. Masha Allah. Mhm.
Amma wannan ra'ayin kai kaɗai kake faɗi? Shehu ya ce kalla. Ya ce menene? Shehu Sha'arani ya faɗi, za a haska mana ibara. Ya ce annal Mahadi radiyallahu ta'ala anhu min auladil Imam al-Hasan al-Askari, wa mauliduhu alaihi salam lailatun nisbi min Sha'ban sana 255 wa 200, wa huwa baqin ila an yajtami'a bi Isa ibn Maryam alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace sun maƙala, wannan kaga magana Shehu haka, sun maƙala, ya ce sai shi Shehu yana naƙalto abin da Shehu Sha'arani ya faɗi.
Mm. Na'am.
Yanzu yana naƙalul ƙauli ne, ba yana naƙalto nassin ibarar Sha'arani ba.
Yau. Na'am.
Bayan wannan yake cewa sun maƙala, sannan shi Malam Sha'arani ya ce haka za a khabarani bihi a Sheikhul Iraqi anil Imam al-Mahdi hina ijtama'a bihi.
Na'am. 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 Na'am.
Qala wa wafaqahu ala dhalika shaykhuna Sayyidi Ali al-Khawas rahimahumullah.
Allah. Na'am.
Shehu yake cewa menene Malam Sha'arani ya faɗi? Ya ce abin da Malam Sha'arani ya faɗi cewa haƙiƙa Mahadi yana daga cikin 'ya'yan Hassan al-Askari. Kaga wannan shehu ba yana magana cewa wai ba a haifi Mahadi ba ne, saboda dalilan zantukan malaman da yake nakaltowa, yana nakaltowa ne saboda ya tabbatar ma al'umma ku sani fa in haifi Mahadi, kuma ku sani mahaifin shi sunan shi Imam Al-Askari.
Na'am. Na'am. Alhassan.
Ya ce kuma an haife shi ne tun 15 ga watan Sha'aban shekara ta 255, wa kuwa baƙin yana wanze, yana nan raye har ya haɗu da Annabi Isa alaihi salam.
Na'am. Na'am. Mhm. Alaihi salam. Na'am.
Ya ce sun maƙala, ya ce sannan shi Malam Sha'arani ya ce haka za a khabara ni bihi a Shekul Iraki.
Na'am.
Shekul Iraki haka ya bani labari anil Imamil Mahdi, daga Imam Mahdi hina ijtama'a bihi.
Na'am.
Wato shi Shekul Iraki wa ya gaya mai Mahadi ɗan Hassan al-Askari shine wannan Mahadin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bushara.
Askari. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce shi kan shi Mahadin shi ya bashi labari.
Na'am. Allah, Allah, Allah.
Wannan dan Allah dan Annabi sai ka zo ka ce mai wannan ilimin mu ka shafa ka ƙarya ce aje ta. Dan Allah dan Annabi.
Na'am.
Shi balangada ya wuce balangada ba, wato shi ba wai irin su Shekul Akbar ba ne kawai da gani suka yi lala, shi da ya gan shi ya gaya mai shi ne.
Na'am. Shi har labari ma aka ba. Na'am.
Wa wafaqahu ala zalika shaykhuna Sayyidi Ali al-Khawas.
Mhm.
Yace kuma shaykhuna Sayyidi Ali al-Khawas ya yarda da wannan abin da menene a Shaykhul Iraqi ya faɗi.
Na'am.
Sannan Sheikh Usman ya ci gaba da cewa thumma qala Shaykh Muhyiddin في الباب 366 و300 من الفتوحات: اعلموا أنه لا بد من خروج المهدي، ولو لم يكن من الدنيا إلا يوم واحد لطول الله تعالى ذلك اليوم حتى يلي ذلك الخليفة، وهو من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد فاطمة رضي الله عنها، جده الحسين بن علي بن أبي طالب ووالده حسن العسكري.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
ثم قال، سنن شيخ يتي Muhyiddin Ibn Arabi a babi
Na'am.
na 366 a Futuhat ɗin shi ya ce ilamu.
Na'am.
Wannan kaga sai ya nakalto. In muka ce sun maƙala, idan muka ɗauka shehu ɗin ya faɗi, wanda zahirin littafin da yake hannuna maganar shehu ne.
Na'am.
Wallah wani zai iya cewa lala maganar Sha'arani ne, wannan la mushkila.
Na'am.
Mukaddara sun maƙala, sai Sha'arani ya kawo wannan magana ɗin ta Shekul Akbar.
Na'am.
Wannan kaga a iya wannan muƙaddimar shehu ya ƙulla babin shi ne saboda ya tabbatar cewa Mahadi yana mai dogon zamani ne in mun yi Hausa.
Batar. Na'am. Yana raye. Na'am. Mhm. Na'am.
Sannan ya kawo zantukan su Malam Sha'arani, daga nan ya yi ta kawo abin da shi Malam Sha'arani ɗin ya faɗi a cikin littattafai guda biyun da ya faɗi.
Na'am.
A ƙarshe sai ya karɓi natija.
Na'am.
Shehu, me ra'ayinka? A haska mana ibarar shi. Ya ce ƙultu, bayan ya yi dogon bayani, ƙad taƙaddama anna maulidahu radiyallahu ta'ala anhu sanatu 255 wa mi'ataini kama fi kitabil yawaqit Wal jawahir fi bayan aqaid al-akabir.
Na'am. Na'am. Aha. Na'am. Na'am.
Wa umruhu al'ana ala hadha 968.
Na'am.
Yace qultu, yanzu zai faɗi ra'ayin shi.
Na'am.
Yace qultu, sai na ce qad taqaddama, ya gabata cewa an haife shi ne a shekara ta 255.
Na'am.
Kama fi kitabil yawaqit wal jawahir, kamar yadda ya ce a cikin menene, kitabul yawaqit.
Na'am. Yawaqit, na'am.
Ya ce wa umruhu, yanzu shekara shi nawa kenan shehu a zamaninka da ka rubuta wannan littafi? Ya ce wa umruhu al'an, shekarun shi yanzu, ala hadha, akan wannan, shine shekara 968. Dan Allah, a nan gurin sai shehu ya rufe wannan al'amru sadisu. Kawai ya shiga menene, bayanan al'amari na gaba.
Bayan ya amshi natija ya tabbatar.
Bayan ya amshi natija.
Na'am.
Wai sai aka zo aka ce muna wai nakaltuwa yake yi wai.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, ya dace da nakaltuwa?
Gaskiya bai dace da nakaltuwa ba.
Sannan a matsayin shi na shugaba mai shiryar da al'umma, wannan ba ra'ayin shi ba ne, ya kamata ya faɗi ya ce ba
Na'am. Tabbas. Ya ce ba ra'ayina ba ne, ga abin da na tafi.
Ga abin da na yarda. A sasan ma shehu musamman da ya zama littafin baya da girma, yana takaita bayani, baya da buƙatar ya kawo wannan zance in ba shi ne ra'ayin shi ba. Kawai ya kawo zancen da ya yarda da shi, baya da buƙatar wannan zancen. Dama irin wannan zamanin ne da mutum zai zo ya rubuta littafin mujalladi 20, 30, wani lokaci kaga sun kai 50, sai ya ta kawo a kawalu, ya ce malam wane ya ce, malam wane ya ce, malam wane ya ce, malam wane ya ce. Lala, shi shehu zuwa ga lubbin matsalab yake tafiya ne.
Na'am.
Amma tare da haka suka ce wai na kaltun zance yake.
Na'am.
Wala Allah ma an kaga kila a ce wanda ya duba risala din yayi ishrafin ta ko yayi munakashar ta daktawa ne ya ba da izini a buga littafi. Wani dakta ne? Ku cire mishi wannan dalin din malam.
Gaskiyar lamari.
A cire mishi dalin. Wani irin dakta ne? La akalla ya kamata al'ummar mu ya zama suna da bajinta ta faɗin ra'ayin magabatansu.
Sosan Na'am.
La akalla zai iya cewa wannan ra'ayin lalle ra'ayin shehu ne.
Na'am.
Idan malami ne yana da wannan bajinta ya ce shi bai yarda ba saboda dalili da kaza da kaza.
Ga dalilai na wanda yasa ban yarda ba. Na'am.
La aƙalla wannan kaga bana tsammanin za su iya haka.
Na'am, wanda kuma gaskiya yadda ake
Ba su yarda da ra'ayin shehun ba mana, amma ba za su iya faɗi ba. In aka zo su ce yan shi'a kafirai ne, taqiya suke maulana. Yanzu su me suke? Ku zo ku gaya mutane wannan ra'ayin shehu ne, ba ku yarda da shi ba mana.
Kuma su ma kuma taqiya
Su fito su faɗi mana.
Ba za su faɗi ba gaskiya.
Ba su faɗi ba mana.
Na'am.
Su faɗi malam mana.
Tabbas ba zai yi ba.
An yi magana su ce taqiya muke. Allah ka rubu.
Su kuma gashi sun kasa faɗin meye mawqif ɗinsu game da shehu.
Malam ma za a yi wannan bahasin, abu nawa ne suke ɓoyewa wanda sun yarda da shi ba sa iya faɗi? Shi yasa wasu malaman su in suka je wasu gurare ai su ba sa faɗin salafawa ne, idan su nuna su malamai ne, wani Allah su ce ma yan ɗariƙa suna gayyatar su, yan shi'a su za su dai ƙoƙari su nuna malaman kowa ne malam.
Na'am.
In an yi magana su ce yan shi'a kafirai ne, taqiya suke malam. A ina Sheikh Usman ibn Fodio ya faɗi? Ibn Fodi, a Sheikh Usman ibn Muhammad, al-Khabar al-Hadi ila umur al-Imam al-Mahdi. Wannan littafin an buga shi ne da nafaka din Alhaji Muhammad Murtada ibn Muallim Mustafa, ƙofar Marke, Sokoto, daga shafi na 4 zuwa abin da ya kai shafi na 9. A cikin wannan gurin yayi bahasi akan al'amru sadis ne wanda ya kulla shi saboda kawai ya bayyana ma al'umma cewa Mahadi mai dogon zamani ne.
To masha Allah malam, muna godiya sosai da wannan ansa tambayan insha Allahu. To akar makalla, gashi mun ji karatu ya tabbatar mana cewa Imamu Hassanul Askari shine baban Imamul Mahdi alaihi salam. To kuma akwai hadisin da yake nuna cewa baban Imamul Mahdi sunan shi Abdullahi. To maluman da suka ta yi akan cewa Imamul Mahdi sunan baban shi Hassanul Askari, akan wace mahanga suka tahi?
To Malam Mustapha, yanzu za mu zo ya ga abin da ake ta magana a kai.
Akan shi, na'am.
Cewa da gaske ne manzan Allah ya ce sunan baban Mahadi irin sunan shi ne?
Na'am.
Ko ba manzan Allah bai faɗi ba? A ga yanzu bayan mun nakalto zantuka a bisa ƙa'ida, bayan da za a ce wai duk malaman da muka nakalto wai ba su ga wannan hadisin ba.
Lalle.
Wannan yana da wahala a ce ba su gan shi ba.
Zai yi wuya gaskiya.
Yana da wahala.
Na'am.
Amma menene mahanga a kai?
Za mu iya kasa bahasinmu zuwa gida biyu, Malam Mustapha. Cewa malaman da suka gabata na sunan da suka kawo cewa manzon Allah ya ce sunan shi irin sunan Imam Mahadi alaihi salam ne, ba su kawo cewa manzon Allah ya ce sunan baban shi
Abdullahi ba.
Irin sunan baban manzon Allah ba. Tashin farko, duk hadisan da suka zo da maganar cewa waɗanda manzon Allah ya bayyana Mahadi cewa yana da irin sunan shi, manzon Allah ya gwama hadisan da cewa sunan baban shi irin sunan babana ne, ko kuma akwai hadisai da manzon Allah ya tsaya ne cewa lallai sunan Mahadi irin sunan shi ne, amma babu maganar cewa sunan baban shi irin sunan babana ne. In ya zama muka binciki littattafan hadisi, muka tarar da akwai hadisai mabambanta ingantattu waɗanda ba sa ɗauke da cewa sunan baban Mahadi Abdullah. Wannan yana nuna mana akwai hadisan da sun inganta amma ba su ce Mahadi sunan baban shi Abdullah ba. Sai mu zo bahasi na biyu. Wani malami da ya ruwaici hadisin cewa sunan baban shi sunan baban manzan Allah ne? Me yasa sauran malamai ba su ruwaita ba?
Ba su ruwaita.
Malamai masu yawa ne, ko kuma wani malami ne ya zama shazun, ya zama saniyar ware, ya ruwaici wani hadisi mai ƙari?
Ya fita daga
Idan wani malami ne ya ruwaito da ƙarin nan, me ƙa'ida a duniyar karatu? Ƙa'ida shine a lokacin da ya zama ga shahararre wanda lalle shi aka sani cewa manzon Allah ya ce sunan shi irin sunana ne, amma bai faɗi cewa sunan baban shi irin sunan babana ba ne. Ƙa'ida shine yanzu mu ɗauki wannan mai cewa irin sunan babana ne, mu aje waɗancan, ko mu kammala shi da waɗancan, ko kuma ƙa'ida tana hukunta mu yi wurgi da wannan da ya zo da wani ƙarin da ba wanda ya zo da shi. Me ƙa'ida?
Tun daga Waɗancan su ne sanannu kuma sun fi shi yawa.
Me ka'ida?
Maluman
Idan kuma wannan duka in mun kaddara isnadin da gaske ya
Sai ma isnadin ya inganta kenan.
Saboda haka ba wani abu bane mai sauƙi haka kawai mutum ya sha iska ya ce sunan baban shi, ra'ayin ahli sunna, ce ra'ayin kamalan kuma Ra'ayin ka sabbita la'ar
Kawai a huta. sun mankushi.
Tabbatar sannan kai imani. Mu ba mu ce wai kar mutum ya yi imani da wannan ra'ayin ba, la la la. Mu abin da muke cewa, ka tabbatar. In ka tabbatar sai ka yadda. Amma bari mu fara da hadisan da manzon Allah ya faɗi Imam Mahadi, ya ce sunan Mahadi irin sunan shi ne, amma babu sunan baban shi irin sunan baban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ku taimaka muna ku haska muna wannan hadisin, hadisi mai namba 3572. Gashi nan da bulan rubutu, ya ce an Asim ibn Abi, an Asib an Zarr ibn Habish an Abdullah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tanqadi al-ayyam wa la yadhhabu ad-dahr hatta yamlika al-araba rajulun min ahli baiti ismuhu yuwati'u ismi. Shek Shu'aib al-Arna'ut, malamin salafiya, yace isnaduhu hasanun. Daga Asim, daga Zarr ibn Habish, daga Abdullah, ya ce Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ce kwanaki ba za su ƙare ba, zamani ba zai tafi ba, face sai wani mutum ya mallaki Larabawa daga cikin iyalan gidana, sunan shi daidai yake da sunana. A nan manzon Allah bai ce sunan baban shi irin sunan babana ba ne. Me manzon Allah ya faɗi? Sunan shi irin sunana ne. Sheikh Shu'aib al-Arna'ut, malamin salafiya, ya ce isnaduhu hasanun. Isnadin wannan hadisin hasan ne. Hadisi na gaba mai namba 300 da 3573, ya ce haddasani Asim an Zar an Abdullahi an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala la tazhabu ad-dunya aw qala la tanqadi ad-dunya hatta yamlika al-arab rajulun min ahli baiti yuwati'u ismuhu ismi. Shak Shu'aib al-Arnaut, isnaduhu hasan.
Hasanun, na'am.
Wannan hadisin na biyu, Shi ma yake cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa shine ya ce duniya ba za ta gushe ba ko duniya ba za ta ƙare ba face sai wani mutum daga cikin iyalan gidan shi ya mallaki duniya, sunan shi ya dace da sunan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma sunan baban shi ya daidai da na manzon Allah sakit.
Alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah bai ce komai akan wannan ba.
Na'am.
Isnaduhu hasanun. Shek Shu'aib al-Arna'ut ya ce isnadin wannan hadisin mai kyau ne, za a iya dogaro da wannan hadisin.
Na'am. Na'am.
Waɗannan hadisan a ina suka zo? Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, marubucin littafin shine Imam Ahmad ibn Hanbal, a bugun mu'assasar Qurtuba ne Al-Qahira, yana da juzi'i 6. Hadisan suna da hukunce-hukuncen Sheikh Shu'aib al-Arna'ut, juzi'i na farko shafi na 376.
Na'am.
Wannan kaga la aƙalla mun samu hadisai guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna sunan Mahadi irin sunan shi ne, amma nesa ko a kusa ba maganar cewa sunan baban shi irin sunan baban Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Irin sunan shi ne, na'am. Irin sunan. Na'am.
Wannan mun samu hadisi biyu. Ko haska muna hadisi na uku.
Na'am.
Hadisi mai namba 2230, shi ma yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gashi nan da bulan rubutu, la tazhabu dunya hatta yamlika al-arab rajulun min ahli baiti yuwati'u ismuhu ismi.
Na'am.
Qala Abu Isa wa fil babi an Ali wa Abi Sa'id wa Ummi Salama wa Abi Huraira wa hadha hadithun hasanun sahihun.
Na'am.
Allama Albani ya ce hasanun sahihun.
Sahihun, na'am.
Yake cewa shi ma daga Abdullah Al-Khatam sallallahu alaihi wa sallam ya ce duniya ba za ta kare ba bace sai wani mutum ya mallaki Larabawa, ya mallaki duniya, wanda yake ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ɗina, sunan shi ya dace da sunana.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Al-Imam Al-Hakim Tirmizi yake cewa wa fil babi, wannan hadisin ba wai mutum ɗaya ya ruwaice shi ba, ba sahabi ɗaya ya ruwaice shi ba.
Na'am.
Yace an Ali, Imam Ali ya ruwaita, Abi Sa'id ya ruwaita, Ummu Salama ta ruwaita, Abu Huraira ya ruwaita. Yace wa hadha hadisun hasanun sahihun.
Na'am.
Wannan hadisin ne hasanun sahihun. Allama Albani ya ce hasanun sahihun.
Sahihun, na'am.
A nan nesa ko a kusa ba maganar manzon Allah ya ce wai sunan baban Mahadi irin sunan baban shi ne.
Na'am.
Me waɗannan hadisan suke ce mana? Manzon Allah ya ce sunan shi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Sunan shi, na'am.
Hadisi na gaba, hadisi mai namba 2231, yake cewa shi ma an Asim an Zar an Abdullah an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala yali rajulun min ahli baiti yuwati'u ismuhu ismi.
Na'am. Na'am.
Gashi nan da jan rubutu, qala Abu Isa hadha hadisun hasanun sahihun.
Na'am.
Ga jan rubutu nan ta haƙiƙu Albani, hasanun sahihun.
Na'am.
Yake cewa shi ma wannan manzan Allah ya ce wani mutum zai bayyana daga cikin iyalan gidana wanda sunan shi irin sunana ne.
To, insha Na'am.
Yake cewa Imamu Tirmizi ya ce wannan hadisin sahihun hasanun sahihun ne.
Na'am.
Allama Albani ya ce abin da Hakimu Tirmizi ya faɗi daidai ne.
Na'am.
Wannan yana nuna mana cewa muna da hadisai da la aƙalla iyaye zuwa yanzu mun karanta guda huɗu daga sahabbai guda biyar suka ce manzon Allah abin da ya faɗi sunan Mahadi irin sunan shi ne.
Na'am. Ya faɗa kenan. Na'am.
Amma ba maganar cewa manzon Allah ya ce sunan baban Mahadi irin sunan baban shi ne.
Na'am. Kuma ga shi malam, ruwayoyin da duk kuka kawo, masu ruwaito hadisin ko kuma masu inganta hadisi sun ce hadisan Na'am.
Sun inganta, kuma kaga ba daga sahabi ɗaya aka ruwaita ba.
Na'am.
Masu kallon musu lura, idan ɗayan sahabin ya yi kuskure, la aƙalla bai kamata a ce duka waɗannan sahabban guda biyar sun yi ittifaki ga nakalto muna manzan Allah ya ce sunan shi irin sunan shi ne, amma wai sun manta da manzan Allah ya ce sunan baban shi irin sunan baban manzan Allah ne.
Na'am. Na'am. Dukkan sun taru, na'am. Na'am.
Yanzu da mu muka faɗi sahabbai za su iya manta irin wannan, da yanzu kaga menene sama ta nemi ta faɗo su ce makiya sahabbai, sahabbai sun yi ƙarya.
Na'am. Dama ai a ce an yadda musu adalarsu, na'am.
Yau wallah maulana ce ba sa son Abu Huraira ne, ba sa son uwan mumine Ummu Salama, amma da ya zama su ne ba'unsu tana jarra ana waɗannan sahabban gabaki ɗai sun ba su naƙalto ainihin me suka ji ba su kiyaye amana ta ilimi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda idan manzon Allah ya ce sunan baban shi irin sunan baban Mahadi ne, ya kamata su La Akalla wani ya ce la, ba ma laifin malaman ba, ba laifin sahabban ba ne.
Ya kamata su ambaci haka ne.
Malaman da suka nakalto ni mu ce la mushkila, ma Imamu Ahmad bai kiyaye amana ta ilimi ba, ko kuma Hakimu Tirmizi bai kiyaye ba. Wani ya ce la, ba su ba ne. Mu ce to mu zo tabi'an ne, khairul qurun, duk wanda suka ɗauka la mushkila.
Duk wanda aka ɗauka ba za a tsira ba.
ko dai su ɗauki sahabbai ko su ɗauki tabi'ai ko su ɗauki malamai. Ya ma iskalin duka ɗaya ne. Duka ɗaya ne. Dole dai cikin su wani ya kasa menene?
Ya kasa kiyaye amana Ilimi.
ta ilimi. Malam. A ina wannan magana ɗin ta zo? A haska mana sunan littafi Sahihu wa da ifu Sunan Tirmizi, marubucin littafin Muhammad Nasiruddin Albani, bu a intajin Markazin Nurul Islami la Abhatul Qur'ani wa Sunna bil Iskandariya ne, juz'i na 5, shafi na 230. Wala Allah na canya lokaci, amma ina aka samu hadisin manzon Allah ya ce sunan baban shi suna ba babana ne? Insha Allah subhanahu wataala a sati na gaba.
To akar makalla, muna godiya sosai da wannan karatun da aka shayar da mu. Allah ya amfana mana insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, insha Allah da fatan dai an amfana da shi wannan karatun da muka sha yau. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da naku gudunmuwa. Sai a kasance tare da mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufina ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahadi, kai maka saurare.
Shi ya yi gangar jikin gada ruhinta, ya tsara ta ya kyautata surarta, ba don iyawa ba sai don na yi bauta. Ni'imar Allahu na gaza gode ta, gode ta.